Musulunci ya fi yaɗuwa a duniya in ana zaman lafiya fiye da in ana yaƙi. Fiye da in ana me? Yaƙi. Ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan musulmai a duniya ita ce ƙasar Indonesia. Ƙasar Indonesia sun fi kowace ƙasa yawan musulmai a duniya. A tarihi ba taɓa yaƙi a ƙasar ba. Ba taɓa mai ba? Yaƙi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sulhu Hudaybiya da kafiran Makka, a shekara ɗaya waɗanda suka musulunta sun fi waɗanda adadin waɗanda suka musulunta a shekara 10. Saboda an zauna mai lafiya. Ya zo nan wa'azin da muke da faɗa ake yi a garin za mu yi? Kenan ba za a samu yaɗa Islam ba sai ana zaman lafiya. Shi kuma Allah yana da hanyoyinsu da yawa da zai yaɗa musulunci. Ku ga abin da ya faru a Aljazair, ga yanan ko ina kafafen yaɗa labarai. Mage ta jawo sanadiyar musuluntar dubban mutane. Mage a Aljazair. Ko yau ɗin nan sai da na kalli kilif ɗin ya kai sau 2 ko sau 3 saboda wani irin farin ciki da nake ji a cikin zuciyata. Limami yana limancin sallar tarawih, yana zuba ƙira'a. Mage da ta ji daɗin ƙira'a kawai sai ta shigo cikin masallaci. Da ƙira'a ta ratsa ta. Kawai da ta shigo sai ta fara zagaye liman. Ta ɗan kama rigar shi ta nan, ta ɗan kama ta nan, liman zuba tilawa yake. Kai mage da tilawa ta ratsa ta, ta ratsa ta, sai ta ga daga can ƙasa bai yi ba. Da ta daka tsalle sai jikin hannun liman nan ya ɗora dama akan hagu. Liman yana jin mage ta dako ta tsallako, to limamin ahli sunna ne, ba ɗan bid'a ba ne. Yo limamin bid'a mage ta yi tsalle ta hawo kafaɗa sa ana sallah, sanda zai yi ihu ya wurgar da ita ya ce billahi lazi an yi mana jifa a masallacin nan. Sai ce jifa sa kai. Sai ce ai kota aka yi. Ita limamin bid'a ne. To amma limamin me? Limamin sunna ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah yayi sujada, yaro ƙarami ya rarrafe zo ya haye wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaron ya ta wasansa akan wuyan annabi. Wallahi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai dago daga sujada ba sai da yaron ya gaji da wasa ya sauka da kanshi. Wani sahabi ya ce muka jira muka jira kai na jini ba zan iya dorewa ba, ya ce na daga kaina na leko. Na ga sujada ta ki ta gari kawai sai na ga wani yaro ne ya fayi wuyan manzon Allah yana wasa. Amma saboda ƙaunar yara ƙanana da tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ture yaron ko ya sauke shi ba. Sai da yaron ya gaji ya sauka sannan ya dago da garku. Bayan ya gama sallah ya kalli yaron ya ce kai sa'a dokin naka ba mai tutsu ba ne. To da wuyan limamin bid'a ya hau da ya ga doki mai tutsu a ranar. Wallahi wannan limami da kuliyar nan ta dako ta hau kan abu nan shi kawai yana ci gaba da karatunsa ko leƙawa ya kalle ta bai ba, sai daga ɗaya hannunsa sai ɗora a kanta, sai ya zama tana tsakanin hannayensa guda biyu, yana kamar yana shafa ta, tilawa yake zubawa malam, tilawa yake zubawa. Mage daga nan sai ta sake ƙara tsalle kawai sai ta hau kan kafaɗa shi. Da ta hau kan kafaɗa shi ita ma magen sai ta juya sai ta kalli alƙibla. Wallahi sai ta juya ta kalli alƙibla. Liman tilawarsa kawai yake. Bayan ta kalli alƙibla ta sha ƙira'a sai ta yi wa limamin kiss a kumatu. Yanzu wannan kiss ana kiran shi golden kiss. Sau biyu tana sumbantarsa, kyamara tana ɗauka ana sallah, ba wanda ya san haka zai faru. Bayan ta masa kiss sau biyu, ta gwada masa ta yaba da wannan karatun Ƙur'ani, ta yaba da Ƙur'anin da ta ji, sai ta dirko. Tana dirkowa sai ta zagaya cikin sahu ta tafi abunta. Wannan abu da ake kwabarin sai turawan duniya suka gani. A cikin gajeren lokaci sama da mutum biliyan sai da suka kalli wannan kilif ɗin. Kamin a kwana ɗaya zuwa na biyu sama da mutum biliyan 1.5 sun kalla. Kamin a kwana na biyu zuwa uku sama da biliyan 3 sun karɓa. Yanzu wa yanzu banda Allah babu wanda ya san adadin waɗanda suka kalli wannan kilif a duniya. Turawa da da ake bata musu musulunci ana cewa addinin marasa imani ne, marasa tausayi, addinin 'yan ta'adda. Suka ce wannan ba addinin 'yan ta'adda ba ne, addinin tausayi, addinin ƙauna. Liman yana sallah Ya nuna wa kuliya ƙauna da tausayi. Kai, wannan addinin gaskiya ne. Arnan da suka karɓi kalmar shahada a cikin Ramadan ɗin nan, banda Allah babu wanda ya san iyakarsu a duniya. Da me Allah ya amfani? Da mage. Ya musulunta da arnan duniya dubbai, banda Allah ba wanda ya san iyakarsu. Kenan addinin mu ba addinin barna ba ne, amma ya yadda mu kare kanmu. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribadil khayl. Allah ya ce ku tana da dawakai, domin da su ake yaƙi a wancan lokaci. Me amfanin tana da ƙarfi da tana da dawakai dan ku kashe wani? Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, dan ku firgita abokan gabar Allah, abokan gabaku, su gane ku ba kan wallasa bace, kar wani ya rena muku hankali kawai ya sha giya ta ɗebe shi ya auka muku. Dole kowa ya shiga taitayin shi. Allah ya ce wa akarina min dunihim, akwai wasu ma banda wayannan kafiran da kuke gani na Makka, la ta'lamuna hu, wanda baku san su ba, amma Allahu a'lamu, Allah ya san su. Su ne munafikan da ke cikin ku, suna neman ya za a yi musulunci ya karye, su ma daga nan kun razana su. Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in, duk abin da kuka ciyar wajen taimakon addinin nan, fi sabilillahi, dan Allah, cikin hanyar Allah, yuwaffa ilaikum, za a cika muku ladar, wa antum la tuzlamuna, ba za a zalunce ku ba ranar tashin alkiyama. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.